Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rayuwar Suhailat na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ƙarfe 5 na yamma Abba ya farka da salati a bakinsa tare da yin miƙa. Bilal ya je ya kira da Hafiz ya zo ya yi wasu 'yan gwaje-gwaje sannan ya ce, "Alhamdulillah, komai ya yi daidai, babu wata matsala. Bari mu ga zuwa anjima yadda jikin ya yi sai mu sallame shi." To masha Allah, muna godiya, Allah ya shi albarka. Likita ya fita, Abba ya shiga ƙoƙarin tashi, Bilal ya yi saurin tare shi yana yi mishi sannu. Ammi ma haka. Bai amsa ba ya ce, "Kai ni ban ɗaki na yi alwala." Bilal ya riƙe suka shiga toilet, taimaka mishi ya yi tsarki tare da alwala suka fito. Sun samu dadduma a shimfiɗa, Ammi ta shimfiɗa. Ya zauna yana fuskantar gabas ya tayar da sallah. Bayan ya yi dare miƙe, Bilal ya isa gunshi da sauri don ya kama shi. Abba ya ɗaga mishi hannu. "Zan iya kai kaina, ba sai ka riƙe ni ba, alhamdulillahi. Sallar da na yi jikina na samu ƙarfi." Masha Allah, sannu Alhaji, cewar Ammi. Yauwa Hajiya. Ya koma ya zauna ya jingina bayansa da fulo. Ammi ta ƙaraso ta matso da kujerarta tana kallon sa cikin rauni da fuskar tausayi. "Alhaji, ka gane ni kuwa?" Abba ya wadataccen murmushi bai ba ta amsa ba, ya kalli Bilal ya ce, "Katon tuzuru, kira min Zara a waya sai ka sanya a handsfree." Ya yi haka ne don ya tabbatar wa Ammi bai manta su ba. Dama wani lokaci yakan tsokani Bilal ya kira shi da ƙaton tuzuru. Duk sai suka murmusa. Bilal ya kira Zara da wayar Abba da. "Hello yaya Bilal, Abban ya farka kuwa?" "Ke gidanku ba za ki amsa kira da sallama ba, za ki fara da hello, wato Turawa sun ɓata ku ko?" Abba ya ce yana dariya. Zara ta kwashe da dariyar farin ciki. Su Sahila suka tattara hankalinsu zuwa kanta. Safwan ma ya fito falon ya zauna suna jin me take cewa. "La Abba, ashe ka tashi, a jikin naka?" "Da sauƙi, sawar ki a handsfree ki ba wa baƙuwar ku mai firgici ɗin nan." To ta ce ta tayi ta miƙa Sahila wayar ta amsa, jikinta yana bari ta fara kuka. Abba ya sauke goron ajiyar zuciya sanadin kukanta da ya ji. Cikin nutsuwa ya ce, "Suhailat ɗin Abba, in ta yi kuka ta ce abbanta, in ta yi fushi ta ce Abba. Komai dai Abba, ba ruwanta da ummanta." Sai kuka ya ƙaru jikinta kuma ya ci gaba da karkarwa. Tana son yin magana ta kasa. Abba ya rintsa ido yana jin kukanta har cikin ransa. A lokacin da tana karama, Umma ta yi mata wani abun ta yi fushi ko ta yi kuka, abbanta yana dawowa za ta faɗa masa a cikin kukan shagwaɓa. Shi kuma sai ya fara yi mata wannan waƙar. Yana taɓa kumatunta sai ta fara dariya. Shi yasa yanzu ya mata domin ta gasgata shi. Su Ammi gaba ɗaya mutuwar zaune suka yi, Bilal kuwa har wani tsuma yake. Ya kosa Abba ya sauke wayar ya shiga jefa masa tambayoyi. Ɓangaren Zara kuwa ita ma mutuwar zaune ta al'ajabi ya cika ta. Safwan kuwa hawaye ne ya shiga sauka a fuskarsa wanda yake kunshe da tsantsan farin ciki. Abin da yake zargi a ransa shine ya tabbata, wato Abba shine mahaifin Suhailat. Amir kuwa shiru ya bai fahimci komai ba. Shi dai ya ji muryar abbansa yana magana. Abba ya ci gaba da cewa, ko ba Suhailat ɗin abbanta ba ce, ko kin koma yin fushi da ni ne kin shirya da ummanki? Suhailat ta barke da sabon kuka, wannan karan cike da tsantsar shagwaɓa da murna. Cikin kuka ta ce, "Abbana." Ai sai kawai Sami suka barke da kabbara. Safwan ma haka, Zara kuwa zabura ce ta miƙe duk a gigice. Hankalinta in yayi dubu to ya tashi. Nan take zuciyar ta soma hasko mata irin wulaƙancin da ta yi wa Suhailat. Inna lillahi, na shiga uku, me yake shirin faruwa ne? Ta faɗa a ranta tana cizon yatsa. Suhailat ta ci gaba da cewa, "Abba, Abba, yunwa nake ji. Abba, Umma bata bani abinci ba. Abba, ni dai zan bi ka mu tafi wurin aikinka tare ka siya min kayan daɗi." Ta ƙarasa maganar tana kuka da dariya. Ƙuruciyarta ta tuna masa wanda duk lokacin da ya dawo daga aiki ƙorafin da take masa kenan. Kai aiko zan zane ta da bulala. Ya ƙare maganar yana dariya da hawaye kwance a kuncinsa. Su ma gaba ɗaya su Ammi abin ya ba su dariya da kuma tausayi. Abba, aka ce mana ka rasu, ashe kana raye ka tafi ka bar ni da Umma ta watsar da rayuwata ina ta garari. Ta fashe da wani sabon kukan. Yi shiru, ga ni nan zuwa yanzu insha Allahu, ba na son ki ce min komai. Farin cikin ki nake buƙatar gani, don haka Kar ki yarda na zo na ga hawaye a idonki. Wa Zara wayar ta, sai mun dawo. Kit ya kashe wayar, bai jira me za ta ce ba. Suhaila ta miƙe ta yi wani tsalle ta isa wurin Safwan ta faɗa jikinsa. Gaba ɗaya wasu lokutan takan manta Safwan cewar ba muharraminta ba ne, saboda mugun sabon da kuma shakuwarsu. Takan yi hakan kai tsaye ba tare da ta kawo komai a ranta ba. Safwan ya rungume ta yana dariyar murna. Yaya Safwan, ashe Abba yana raye? Ashe Abba ne a zahiri? Wahalar mu ta zo ƙarshe. Ta magana tana dariya da kuka. Duk ta susuce don murna. Amir ya isa ya rungume ta ta baya. Anti, ki daina kuka, in ba haka ba zan gaya wa Abba. Suhaila ta miƙe ta juyo ta rungume shi. Yaya Safwan, kalla muna kama ko? Safwan shi dai murmushi yake ta zuba yana sauraron shirmanta. Zara kuwa ɗaki ta shige sakamakon ciwon kai da ya jarar mata saboda tsananin mamaki da ya rufe ta. Sai tunani take yi haka ta kwanta. Dr. Hafiz ya sallami su Abba. Suka dawo gida, Suhaila suna jirgin diran motar suka ruga ita da Amir zuwa farfajiyar gidan. Tana ganin fitowarsa a mota ta tsaya cak tana kallon fitowar Abba. Sai murmushi take zubawa, hawaye yana zuba a kuncinta. Tana gogewa. Ami ta karaso ta rungume ta. Suhaila, da jikin? Fatan kin samu sauƙi, ga abun nan shi ma ya samu sauƙi har mun dawo. Ami, na ji sauƙi da sosai. Abba ya karaso ya tsaya gefen sa, Ami ta saki Suhailat. Suhailat ta isa gaban Abba tana sunkuyar da kai tare da matsa yatsun hannunta tana hawaye. Abba ya ja ta kusa da shi ya ɗaura hannunsa a kafaɗarta. Mu je ciki sai ki kafa sabon rikici don na san yanzu zan sha fama. Ya ce yana ‘yar dariya. Ami ta taya shi suka shiga ciki. Duk suka zauna suna jajanta juna tare da yi wa Abba ya jiki. Abba ya nutsa ya ce, to na san dai akwai tarin magana a bakunanmu tare da son jin amsar tambayoyi da zuciyoyinmu suke ta maimaitawa. Yanzu magariba ta kawo jiki, ku bari zuwa anjima. In mun nutsu sai mu zauna mu faɗi duk abin da ke ranmu don warware ƙullin da yake cikin kanmu. Hakan da kace Alhaji shine daidai, zuwa bayan isha mun nutsu sai mu tattauna, cewar Ammi. Duk suka yi na'am suka tashi, kowa ya nufi ɓangarensa. Har Suhailat ta wuce sai ta dawo ta cewa Ammi, Ammi, yanzu ɗakin ki mu yi sallar tare. Ai ni na yi fushi da ke tunda ƙiri-ƙiri kika faɗa min damuwar ki sau kika ki faɗa min damuwar ki saboda kin raina ni ko? Haba Ammi, ki yi haƙuri, ba zan sake ba. Ya wuce, amma kar ki ƙara, mu je sashin na mu yi sallar. Ammi ta kama mata kunne ta murɗe. Wash Ammi, da zafi. Ai zafin nake son ki ji yanda zaki gane irin zafin da na ji a lokacin da kike ambatan zaki tafi ki bar mu. Ya haƙuri Momi, na tuba. Ammi ta saka mata kunnen tana murmushi suka wuce. Zara ta wuce ɗaki, duk abin duniya ya dame ta, gaba ɗaya ta kasa sukuni. Hakan ya sa ta kira Khadija ta soma tsegunta mata abin da ke faruwa. Khadija ba ƙaramin firgita ta yi, musamman yadda ta ga Bilal yana ƙaunar Suhailat. Ta san cewar yanzu ya zama ba nata ba. Bata tsaya ta ji ƙarshen bayanin Zara ba ta kashe wayar, ta shiga rera kuka ita kaɗai a ɗaki kamar an yi mata mutuwa. Bayan sallar isha'i sun ci abinci sun nutsu gaba ɗaya suka taru a babban falon Abba suka zauna. Ami tana gefen Abba sun jingina bayansu da cikin kushin. Safwan yana zaune da gefen dama, Suhaila da kusa da shi. Sai Zara, sannan Bilal da ke gefen dama. Amir ko ya maƙale jikin Abba, nan suka soma hirar duniya. Daga bisani Abba ya soma magana. Hajiya, a yau zan sanar da ku tarihina. Sannan daga bisani ina so ki sanar da mu yadda na kasance tare da ku. Duk da na tuna da komai da ya faru da ni, amma ina son jin komai daga bakinki. Domin ‘yata Suhaila ta san dalilin da ya sa na bar su har tsawon wannan lokacin ban neme su ba. To Alhaji, muna sauraron ka, in ka gama ba mu sai in ɗora, cewar Ammi. Nan take Abba ya shiga ba su asalin tarihinsa tiryan tiryan har zuwa ranar da wannan tsautsayi ya auka masa. Jirgin su ya kife da su cikin ruwa, ya bar su Suhailat a cewar ya mutu. Nan suka yi ta kuka da jimami. Abba bayan ya kammala ya ba wa Ammi umarnin da ta ɗora musu da bayani. Allah ya yi wa mijina rasuwa sakamakon gajeriyar rashin lafiya a shekaru 8 da suka shuɗe. Kasantuwar ya bar mana dukiya mai yawa ya sa muka ci gaba da zama a nan Abuja. Bilal yana kula da dukiyarmu, dalilin da ya sa kenan Bilal bai fara aikin likita da wuri ba. Sai bayan haɗuwarmu da kai shekaru 5 zuwa 6 da suka shuɗe. Asalinmu mutanen Kano ne daga ƙaramar hukumar Kura. Auren zumunci aka yi mana ni da abban su Zara. Iyayena sun rasu a hannun iyayen abban su Zara.
Na tashi Inna Larai da Baffa Barde wanda yake matsayin yayan mahaifina uwa ɗaya uba ɗaya. Duk wasu halayyar Zara a gun abbansu ta ɗauka, domin Alhaji Sadiq shi mutum ne mai tsantsanin ga talaka, bai cika son su raɓe shi ba. Amma kuma a fagen danginmu bai da wasa wajen jawo su jiki da kyautata musu. Hakan ya sa ya sabar mana da yawan kai ziyara zuwa ƙauye da birnin Kano wajen 'yan uwanmu. Ko da ya rasu mun kasance masu ƙoƙarin zuwa wajen su. To hakan ya faru a wancan lokacin da muka shirya muka tafi gaba ɗayanmu. Mun fara isa cikin garin Kano muka yi musu kwana 5, sai kuma muka kamo hanya don mu isa garin Kura. Mu yi musu kwana 2 sai mu wuce Abuja. Bayan sun isa Kura suka shiga gidan Baffa Barde, sun same shi yana sakar tabarmar kaba. Inna Larai matarsa tana madafa domin haɗa musu abincin rana. Da murna suka tarbe su, Inna Larai ta ɗauko musu tabarma ta shimfiɗa, ta kawo musu ruwa cikin kwanon sha mai sanyi daga randa. Duk sun sha, Zara ce kawai ta ƙi sha, a cewar ta tana da ruwa a mota. Hakan ya hargitsa Baba Barde wanda yake matsayin kakansu, wato baban abbansu. Ya ce, kun ga jairar yarinya ko? To ubanki duk tsantsaninsa baya kyamar mahaifarsa, kuma har ya koma ga Allah sai da ya zama ya ɗauki kowane talaka ɗan uwansa. Na haka gwara ki ajiye wannan aƙidar taki mara amfani, domin mutum rahama ce. Allah da kansa ya karrama ɗan adam. Kai Baffa, ni fa ba kyama nake ba, kawai dai na ga ina da shi ne kuma na fi son wancan. Ba za ki rufe mutane baki ba mara kunyar banza? Wallahi sai na yi maganin iskancin nan naki. Cewar Bilal a zuciye. Rabu da ita, ai duniya ce, in har bata bari ba wata rana za ta sha kunya. Cewar Inna Larai. Nan dai suka gaisa suka shiga hira bayan saduwa. Tari ne suka jiyo na wani daga cikin ɗaki inda Baffa ke ajiye kayan amfaninsa. Baffa, waye a ɗakinka, ko an yi baƙo ne? Cewar Ami. Aminatu, wallahi wani bawan Allah ne na tsinto a rafi da na je kamun kifi. Ruwa ya koro shi daga wata nahiyar. Da farko ma na ɗauka ya mutu, sai da na shiga tare da taimakon yayanku Ilu muka ciro shi, na duba na ga da sauran shan ruwansa. Shi ne na kawo shi gida na soma yi mishi magani, gashi can kwance. Har yau baya magana. Kashi da fitsari duk yana yin su ne a kwance, muna ta dai magani. Subhanallah, ai Baffa da an dangana shi da asibiti, kila cutar tashi ta can ce. Bai kamata a aje shi ana ɗirka mishi magani ba, ku jawo mishi ciwon hanta. Cewar Bilal yana yi wa Baffa wasan jika da kaka. Wato kai Bilal bokan Turai ko? So kake ka nuna ni ban isa in mai magani ba? Ka ji min ja'irin yaro. To tun kan ka zo duniya aiki na kenan. Ba da gudunmawa ga marasa lafiya ta gargajiya. Duk suka kwashe da dariya, Inna ta miƙe ta ce, Amina, mu je ki gan shi, wallahi lamarin nasa akwai tausayi. Haka suka miƙe gaba ɗaya suka shiga ɗakin, suka samu Abba kwance rai kwakwai mutu kwakwai. Ga zarnin fitsari da ke tashi a jikinsa. Zara ta yi saurin fita tana mai zubar da yawu saboda ba za ta iya haɗewa ba. Bilal ya zauna gefen gadon ya ga idon Abba a buɗe yake, sai dai baya cikin hayyacinsa. Ya soma gwale masa ido yana duba-duba na likitanci. Bayan ya gama ya juyo ya kalle su. Baffa, ka lamunce mu tafi asibiti da shi don lamarinsa ya danganci ya ga ƙwararren likita. To ya za mu yi? Ni ina ganin gwara a kai shi don ni ma na fara sarewa da lamarin. Tunda kullum magani muke, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Yau kimanin wata guda da sati 2 kenan da na tsince shi, amma jikin ya ƙi daɗi. Ai ko Baffa za mu tafi da shi. Ina ganin ma yau za mu wuce domin mu isa da shi Abuja a duba shi. Dama kwana 2 muka zo mu yi muku, amma ganin wannan bawan Allah ya tashi hankalina. Da gani yana buƙatar ya rayu, gwara mu ceto shi. Cewar Ammi. Amina, Allah ya muku albarka, na amince ku tafi da shi domin a sama mishi magani. Tunda likita ya ce dole, shi ya fi ni iya likitancin. Duk suka yi dariya, daga nan suka fito daga ɗakin. Bilal ya fita ya sanya yara suka shigo. Sai na suka shigo da sai na kayan abinci. Sannan ya dawo ya taya Baffa kintsa Abba. Suka sanya mishi farar lafiya. Sannan suka fito suka sanya shi a gaban mota suka rufe suka koma ciki. Ammi ta turo maƙudan kuɗi ta ajiye wa Baffa a shimfiɗarsa. Ta miƙe suka yi sallama. Baffa da Inna suka sanya musu albarka da fatan sauka lafiya. Su Ammi suka zauna a baya ita da Zara da Bilal. Direba ya zauna gun tuƙi. Abba yana gefe suka kama hanyar Abuja. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.